Mijin Buzuwa kashi na 40. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, ko ba komai dai kam. Na yi nisa a labarin Mijin Buzuwa tun daga ni cikin kashi na 40. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba zan iya cewa wannan littafi ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, wadda ɗaukar nauyin shi daga Anti Dahara. An sa mini dokar cewa da ke kaɗai zan zauna na dinga mu'amala ne na bar sauran mata na. Na gaji da wannan halin naki Nafisa, ba zan iya ɗaukan shi ba, sannan kuma ina gaya miki ki shirin hakan ɗin lokacin da ya kamata ya yi. A lokacin kuwa da yake shirin da take buƙatan aiwatarwa ne, hakan ya sa ta kwantar da kai ta bashi haƙuri don kawai ya ƙyale su da ita da 'yan uwanta a gida. Duk faɗan da ya a ranar bata bashi haƙurin ba, amma gudun abin da zai jawo mata ne ya sa kawai take ba da haƙuri. Nan kuwa ya fita ƙarshe daga ɗakin ɗin ma duk bai taɓa ganin damar ta ba irin hakan ɗin, amma hakan bai sa ya nuna mata ya haƙura da buƙatar ta ba. A falo ya same mu, ina kwance, Maryam ta haɗa ti da kofi a kofi. Shigowar shi ɓangaren kenan, Maryam ta ruɗe inda ta gaida shi. Daga inda nake zaune na gaida shi tare da faɗin ina kwana, ce lafiya, ya jikin naki? Nace da sauƙi, haɗe da limshe idona. Kin sha magani? Ya tambaya yana mai ƙura min idanun shi waɗanda suke mugun saukar min da kasala. Ba mu daɗe da tashi ba, na bashi amsa. Ya ƙariso inda kofin yake, ya taɓa jikina tare da faɗin zazzaɓin ya wuce aiko. Kai na gyaɗa mishi alamar idan magana ma nauyi yake mini a lokacin. Ya ce raguwa kawai, zan so na ga ranar haihuwanki. Ban bashi amsa ba saboda Maryam da take falo ta gama haɗa min komai, inda ta miƙo min kofin za ta shige. Ce Maryam, da zan ɗan samu ruwan zafi yanzu zan ɗan sha kafin na fita, ina son hakan. To bara a haɗa maka mana. A lokacin na ya ƙwaƙƙwaran magana na ce Maryam, kada fa yin hakan ya jawo mana matsala, kuma kin dai san halin matar shi da kishi. Zama yayi a kusa da ni tare da faɗin ke baki kishi na ne ko kuma menene? Dan na gani a idanunki yanzu haka. Dariya Maryam ta yi ta shige kicin ta ba mu wurin ɗin. Ƙoƙarin taɓa ni yake, ina kaucewa tare da faɗin ya Samad, ka bari dan Allah. Da sauri ya ce what? Ke ma wai zaki bi jahilcin Nafisa ne? Ki rinka kirana da Samad bayan kin san ma'anan wannan sunan? Ba na buƙata. Jahilcinta ne haka, kin san ya sunan yake. Is better idan zaki fara kirana da wani suna na daban zai fiye mini, ba wannan ba. Kin san ya abin yake, kin san mai sunan. Haukanta ne yasa take kirana da hakan. Na sha wannan ɗinta akan ta bari ta yi. Maryam ne ta fito daga kicin tana riƙe da abu. Na ture hannun shi daga jikina inda ta shirya mishi kayan karyawa ta ajiye gaban mu. Yunkurawa ne na miƙe don na haɗa mishi. Yace zauna na hutar da ke tunda yanzu dai baki da lafiya. In kallon yadda yake haɗawa na yi, sai da ya gama ko ya fara kurɓa a hankali ya kalle ni tare da faɗin ba za ki sha naki ba ne sai yayi sanyi. Na ɗauka na fara kurɓa, na ji yana faɗin wani irin mota kike so a rayuwarki domin zan ka miki mota wanda ka ga ya dace da ni, ko ma wani iri ne. Na gode wa Allah, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Babu godiya tsakanina da ke, ba zan iya biyan ki abin da kika yi min ba sai dai Allah. Ban daɗe ba ya gama shan ti ya miƙe, kuɗi ya miƙo min. Na ɗaga kai tare da tambayar shi na menene. Ya ce ki karɓa tukunna. Na sa hannu bibbiyu na karɓa ina kallon shi. Kuɗin cefane ne wadda zaki na cefane ne da zaki da sauran abubuwan da kike buƙata a ɓangaren ki. Ki shirya mini abinci mai daɗi kafin na dawo. Na ce amma kaman wannan kuɗin sun yi yawa na cefane, sai dai ka raba biyu, ni ina da komai fa. Na yi magana ina kallon shi daga inda yake yana tsaye yana kallo na. Haka ɗabi'a ta yake, duk mai girki zan bata kuɗin da zai ishe ta laruranta, wadda za ta yi amfani da sauran a yanda ya dace. Bai tsaya ya saurare ni ba sai ya ga na sha magani sannan ya fita. Tun da ya fita bai dawo ba. Maryam tana nan akan da ita za mu wuce tun da dai na samu lafiya. Na kira shi a waya ya ce ta ɗan dakance shi tukun kafin ta dawo, kafin ya dawo sai ta tafi. Da taimakonta na haɗa girki inda ta bani ƙwarin gwiwa zuwa gyara mishi ɓangaren shi kafin sex na gaba ya tashi.
Lokacin da ya shigo dare ya yi a lokacin, hakan ya sa Maryam bata wuce ba a ranar. Tun fitan shi ɗakin ɗin Maryam ta dame ni da na je gurin shi kar na bar shi shi kaɗai. Na nuna mata tsoro nake ji, ta ce, "Me zaki haka? Haba dan Allah, me zai miki yau tunda ya san baki da lafiya?" A dole na shirya na je wurin shi, na kai mishi abinci. Ban daɗe da dawowa ba na shirya na mata, sai da safe na wuce ɓangaren shi, inda su Nafisa na zaune a falo. Duk wannan sintirin da nake suna kallo na, tana ji kamar ta haɗi ranta ta mutu a lokacin ɗin kuwa. Na samu na gama komai, ya gama ya kwanta, ya kashe wutan ɗakin. Ina ganin hakan na ɗauka ya yi bacci ne. Da sanda da sanda na isa bakin gadon na kwanta a hankali don kar motsi na ya tada shi daga baccin da ya yi. To wannan takaitacce kenan farko kuma somin taɓi daga cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 40. A ɗaya ɓangaren kuwa tana tsaye tana kallo na a bakin wundonta, sai da na shige ɗakin ta yi shu'umin murmushi, ta juya ƙarƙashin gadonta ta ciro roban da ta saka abin sihirinta a ciki. Wani kallon mamaki ta yi ma abin nata, wanda ganin lokaci ɗaya ya rikiɗe ya koma baƙi ƙirin. Cike da fargaba take duba abin, hankalinta a tashe ganin sauyin wannan abin a wannan lokaci wadda bata taɓa tunanin haka ba. Gabanta sai faɗuwa yake, amma bata yi saduda ba, haka ta yi kamar yadda ta saba haɗawa kullum. Na yau ɗin ma ya fi tankuwa da kyau. Sai da ta gama surkullenta ta kwanta tana murmushi a ranta tare da dariyar mugunta, tana tunani haka bacci ya gaba da ita. Jin saukar hannun da na yi a jikina ne ya sa na yi mugun tsoro. Na sauke ajiyar zuciya, muryar shi na ji yana faɗin, "Dida, kin cika tsoro. Ina kallon ki fatun shigowar ki kamar wata mara gaskiya. Na ɗauka ba za ki zo ba ne, sai dai in je in ɗauko ki a ɗakin." Sai lokacin na yi motsi tare da faɗin, "Tun da ka fi kowa rashin ta ido kan za ka iya zuwa mana." Ya jawo ni jikin shi ya matse ni gam, ina jin wani irin yanayi. Yana shakar ƙamshin jikina yana sake sauke numfashi. Ya kai hannun shi jikina tare da kwance ribon ɗin da ke kaina, yana wasa da kitson da ke kaina a hankali. Na ji wani irin yanayi. Ya ce, "Kitso yana yi wa mata kyau, amma ban san me yasa matan yanzu ba su so ba. Idan ba mu so da zaka ga na yi ne? Ragwaye ne kawai da ba su son yin kitso domin ƙiuya, amma ai kitso ƙarin lafiya ne ga mace da fitar suranta." Au, to sura yake fitarwa ashe? Bari in fara duba yadda ya fitar miki da naki suran tun yanzu. Idan da comment ne sai na yi miki, idan da komai ma dai. Nan ya kunna wutan ɗakin dim light, yana kallon fuska na. Na rintse idanuna domin ba zan iya jure kallon shi ba. "Don Allah ka bari, ka san fa ban da lafiya." Ya ce, "Ba mu da lafiya dai, ai tare muke ciwon da jinyan ɗin. Ke dai raki kawai kika fi ni, dan ni ban nuna nawa ba ne inin yau ɗin nan." Haka na yi ta fama da shi sosai. Na yi ƙoƙarin juyowa jikin shi tare da faɗin, "Ba dole ba, mutum ya dawo daga tafiya bai huta ba ya tsaya jan." Na yi shiru, matse ni ya ƙara yi a jikin shi tare da faɗin, "Zan me sai na ƙarisa magana na." Ban tanka mishi ba domin jin yadda ya matse ni a lokacin a jikin shi. Hannun shi na ji sun sauko kan ƙirjina, ya fara wani kan juya su. Zabura ne cike da kaɗuwa ya ce, "Dida, me yasa kika cika tsoro da raki ne haka da yawa? Wai ina wannan bakin naki yake ne? Ya tafi ne baki mai tsiwon nan haka? Haba Dida, babu bakar magana yau." Duk wannan abin yana magana kamar mai raɗa ne haɗi da shafa ne, ni ko sai famar rintsa ido nake cikin wahala. Nan ya ci gaba da faɗin, "Kin shayar da ni zuman da ba zan iya mantawa da shi ba a safiyan jiya, Dida. Ina son yanda kika shayar da ni zuman nan a jiya, ki kasance mai shayar da ni a kowane lokaci, kowane rana. Ni'imar taki ta daban ne, Dida. Yanda kika kasance mace mai sauƙin kai da biyayya tun farko a gare ni, hakan ya kasance a kowane lokaci. Halayyarki zai kasance a gare ni a bar tunawa koyaushe." Hawaye ne na ji suna bin fiskana da wadda ban san dalilin fitowarsu ba. Ya kai hannu tare da faɗin, "Kuka kuma, Dida? Godiya ya kamata ki wa Allah ba kuka ba. Ki gode wa Allah da ya nufe ki da samun wannan baiwar har kika yi tanadin shi ya kai inda ya kamata. Ina fatan samun zuri'a masu kwantacciyar tarbiyya ko ma fiye da yadda kika samu wurin iyayenki da suka san tarbiyya, domin ni shaida ne a gare ki." Kukana ne ya tsananta, na ji yana aika min da kiss, yana murmushin da nake jin zafi har a lokacin. Ta ko ina ya ci gaba da jagwalgwala ni kamar wadda ya yi sabon hauka akan a wannan ranar. Haka yadda yake so da jikina kamar babu gobe, amma bai shige ni ba kamar yadda nake gudu ɗin.
Ya haƙura ba tare da yayi ba. Da safe ma bai bari na fito da wuri ba daga wannan wuri. Baccin safe ma tare muka yi shi, kasancewar safiyar Lahadi ne ranar ba zai fita ko ina ba. Sai ƙarfe 9 muka fito daga ɗakin, lokacin Nafisa da tawagarta suna falo, inda tana kallon lokaci da kuma ƙofar ɗakin don tana da tabbacin ba mu fito ba har lokacin. Jin motsin fitowar mu ne yasa ta kafe hanyar da idanu, tarab idona suka sauka a nata, bata kawar ba, ni ma ban kawar da nawa ba. Shu'umin murmushi ta yi mini na gefen fuska tare da kaɗa kai alaman kin sha haushi. Ni ma na nuna mata na yi alamar ko a jikina. Na wuce ɓangare na na shige abina domin inda na samu Maryam ta buɗe min kamar jiya da wuri. Da sallama na shigo na samu ta gyara ko ina yadda ya dace. Tana jiran dawowa na ne ta wuce. A zaune na same ta a falo tana jira na. Kallon juna muka yi, ta yi mini murmushin shakiyanci, na kau da kaina gefe tare da faɗawa kujera ta ce, "Amarya, kin sha kamshi." Sake aika mata harana ne tare da faɗin, "Kin cuce ni wallahi. Mutum bai da freedom ɗin kanshi yanzu sai a ce bai yi daidai ba in yi wani abu." Dariya ta yi tare da faɗin, "Mai kuma aka yi miki yanzu? Gara da kike aikin lada ai yanzu. Mu ba kun bar mu sai shikenan dai. Ni dama ke nake jira ki fito zan tafi, tunda dai kin fito shikenan, sauri nake." Na ɗago na ce, "Wasa dai kike. Dan Allah da gaske ki bar wannan zancen." "Da gaske nake mana, ke kawai nake jira, ba dan ma kar in tafi in bar miki shiyar ki mugayen nan su zo su yi miki wani abu ba da na tafi." Na ce, "Ai kuwa a lalace ki tafi ki ba mu baki duba kayan nan da ya kawo miki ba. Ki ɗauki abin da ya miki daga cikin kayan nan da ya kawo, domin ni yanzu wannan kayan ba su gabana." Da sauri take maganan tare da faɗi, "Ko ma menene dai su ko suke gaban ki ko? Dan yanzu kwalliya ya rage a gare ki. Kina da wannan kishiyar haka zaki zauna babu kwalliya da ado? Kuskure ne wannan. Kin san fa kwalliya yana daga cikin abin da mazan mu suke so a halin yanzu da gyara haɗi da kuma babban abin da ya kamata, wato ɗakin hutun su." Nace, "Ina ni ina babban ɗakin hutu? Ɗakin hutun shi buzuwa da ƴan uwanta sun maida shi wurin zaman su koyaushe. Falon nan ko da kika gani a haka zaka same su kullum." Ta ce, "Da Allah da Allah tafi can. Wai wa yake maganan wannan falo ne wanda ya zama masaukin buzaye na magana haka? Kina min zancen falon can ne, ina miki zancen falon can." Na ce, "To Allah ya shirye ki Maryam, mijinki na da aiki babba." Ta ce, Wa zai zauna yanzu ana mishi wani abin da ba shi ba? Ba zai yiwu ba ai, an sha ka ɗaya ba za a ƙara ba, kawai ka cika raki. Wai ke kan tsaya mana, ba falo ba wallahi. Yanzu gidan nan naku da mutum ya shigo falon nan wani tsamin buzaye ne ke tashi tarban hancin shi. Sai kin yi da gaske gidan nan naki, sannan za ki ci ƙarfin shi kafin ki cimma manufarki. Akwai aiki ja a gabanki Khadija. Duk wani abin da kika san ba halin mu ba ne, dan Allah ki yi ƙoƙarin kawar da shi daga cikin aikin da ya kamata. Kuma ina so ki yi aiki cikin hikima da basira da ƙwarewa da ilimi, ba da garaje ba. Da sannu komai zai daidaita idan kika jajirce, ba wai ki biye wa halin su ku zamo ɗaya ba. Za ki ga abubuwa suna tafiya daidai. Shiru ne ina sauraron maganganunta da take faɗa min ta yadda zan bullo wa Nafisa cikin hikima da basira yadda za a yi kishi da buzaye. Ina gudanar da komai nawa, ba wai na haukan da take yi ba. Kallonta ne na ce, "Za ki iya tafiyanki yau. Me yasa za ki tafi yau, ba za ki jira gobe ba? Idan zan shiga school mu tafi tare, ina ganin zai fi." Na kalle ta, ta kalle ni tare da cewa, "Allah ko haka ai nake ganin zai fi sauƙi." Ta ce, "Don Allah ki bar zancen nan, kanki ake zai bari ki gani yanzu ma zan tafi. Ina da aiki a ɗaki na, bari in tafi. Gashi gobe akwai school, shi yasa nake son in koma yau." Shigowan shi ne ya katse mana maganar mu tare da faɗin, "Da safen nan zaki tafi Maryam? Ki bari zuwa yamma sai mu kai ki." A kunyace ta ce, "Shikenan, yanzu nake son komawa, akwai abin da zan yi idan na koma. Gashi gobe Monday akwai school." "Ok, to bari na kira Yusuf sai ya zo mu sauke ki a school ɗin ko idan ya gama." Ya juya gurina tare da faɗin, "Akwai abin karyawa ne ko kuma sai dai mu je mu samu?" Na ce, "Ta haɗa komai kafin na dawo. Na yi tunanin za a kai maka can ne ma." Sai ya yi magana tare da cewar, "To shikenan, babu wani abu, haɗa a nan kawai." Kuɗi ya ciro daga aljihun shi ya miƙa wa Maryam. Kin karɓa ta yi sai da ya mata magana baya son haka. Ta karɓa da godiya kan abin da ta yi mana ne. Ta girgiza kai tare da faɗin, "In dai don wannan ne ba zan karɓa ba.
Kun wuce haka aure na. Fata na dai Allah ya bada zaman lafiya mai ɗorewa da zuri'a masu albarka. Ya amsa mata da amin, ya ƙara mata godiya tare da faɗin, halin ku ɗaya da ƙawarki, ba ku son a muku alheri ko ma wani irin yanayi ne. Wannan wani irin sirri ne da bamu sani ba. Miƙewa ne daga inda nake, na ɗauki kayan kari na mar wadda ba shi da yawa, na je can inda na samu Nafisa a falon inda nake ganin ta shige ɓangaren a lokacin. Na gama zan fito ne na gansu tare da Yusuf suna haurawa, inda na rabe na ba su hanya tare da gaida Yusuf ɗin nan yana min yaya jiki, na ce da sauƙi. Eh ya ce ka san maganin ta jiya ta sha shi sosai, shi yasa kaga ta ƙara samun sauƙi. Hararen shi ne na wuce abina, ban tsaya wurin su ba ma, don na san idan na tsaya kunya ne zai kashe ni, zai taɓa ni a gaban Yusuf ba tare da ya damu ba. Na koma na buɗe kayan da Maryam ɗin nan take ta yabo. Kayan sun yi kyau ba kaɗan ba, sai da na dage tukunna inda ta duba muna ganin kayayyakin nan kuwa wadda ya min kaɗan sai dai in ce ta ɗauka daga cikin kayan nan. Ta mini Allah ya sa a kashe lafiya. Da kanta ta je ta jera min su inda suka dace gefen wardrobe ɗina, inda mun ɗauki lokaci kafin na suka shigo ɓangaren tare da faɗin to ki fito mu tafi. Har bakin mota na raka Maryam tare da faɗin sai mun haɗu gobe a school. Na ɗauka da shi za su fita, sai na ga saɓanin haka. Ya koma gefe na tare da cewar na yi wanka kafin in fara shawaran abin da zan girka mana na rana. Sai da na kusa haɗawa sannan na ji wani abu kamar ƙaurin hayaƙi na shigowa hancina. Allah ne ya bani ikon faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi tammati min sharrin ma kalaka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ƙaran fashewan abu na ji kamar ya faɗi daga setin windon kicin ɗin nan. Da sauri na juya. Bonan turaren wuta ne da na saka abin ya daina. Garwashi na haɗa tare da zubar da turaren wutan wadda ke hayaƙi a wurin. Na fito falo inda na yi shi, na ga Nafisa ta fito ɗakin tana sauri, sai ga Yanyala da suka haɗu tana buge wa gwiwanta, ta ji ciwo sosai a kafanta. Bina suka yi da kallo, ban tsaya ta kansu ba, na ci gaba da yin turare a gidan ɗin. Ƙamshin turaren wutan ne kuwa na ji muryar Nafisa a kaina tana faɗi, me kike nufi kuma haka a gida kina mana wannan? Wani irin sihiri ne hakan kuma? Duk kika bi kika hayaƙe wa mutane gida ko kuma menene? Na ci gaba da tafiya na inda na shige sako da lungu na gidan ina wannan ƙamshi ina baɗewa. Wani yanayi mai daɗi ne, dama turaren ɗin ya tashi wanda anti Hauwa ta bani a lokacin kuwa na ji wani yanayi kuwa inda na taho kuwa gaban ganin ban fasa abin da nake bane yasa ta fara faɗa da haɗe da shewa. Abin da ya dawo da hankalin AA falon kenan. Da sauri ya zo domin ganin abin da ke faruwa, menene kuma wai me yake faruwa ne haka? Daras nake cikin kwalliyar atamfata inda na gama ɗauri na na yi kyau. Ni wannan za ta rena ma wayo a gidan nan, za ta fito da wani turare muna gida rana tsaka ta kama wa mutane hayaƙi na wani sihiri ta saka shi a ciki. Za ta zo tana mana halin hayaƙin turaren wuta ta saka shi, bayan kuma turaren sihiri ne. Khadija, me ke faruwa ne? Ban ji abin da abin ɗauka a wannan zancen ba. Na ce wani irin wari ne na ji yana tashi, hakan ya sa na sa turaren nan shine fa kaga ta mai da shi abin faɗa. Ya ce ni ma na ji wannan warin babu daɗin ji kwata-kwata, daga baya ne na daina ji. Ya juyo gare ni tare da faɗi, yanzu me abin faɗa a nan kuma? Wani irin abin zargi ne fi sabilillah dan an saka mana kamshi a gida? Ke da baki buƙatar kamshi me zaki tsaya kina haka? Babu kunya yanzu ke ko kunya baki ji ba, baki ji wannan kamshin daɗin da yake zuwa ba. Za ta yi magana ya ga ‘yarta ƙarama ta fito daga waje tana wasa tare da faɗin Abbi, Inyala ta je ta sa hayaƙi a bayan wundon amarya ta faɗi ƙasa, ta je sa hayaƙi a wurin ta faɗi ƙasa. Muna ta dariya a waje ga baki ɗaya. Juyawa yana kallonta da mamaki tare da mayar da hankalin shi gare ta yayin da uwar ke buge ma yarinyar baki ta sa kuka da ƙarfi. Na ji zafin bugun da ta yi mata. Kallon Nafisa ya rai a ɓace tare da faɗin mai kallon tuhuma yake mata ba kaɗan kaɗan ba tare da cewar me kika tura a saka mata a windonta? Nafisa ta juyo tare da kallon shi ta ce ka ɗauki maganar Ihsan ne wadda ba gaskiya ba?
Idan ba gaskiya ba, me yasa kika buge mata baki baki bar ta ta yi bayani ba? Kuma me ya samu ita Yanyalan nan har ya ji mata ciwo haka a ƙaurinta? Da sauri take ta sake dogo riganta duk da zafin da take ji a wurin. Juyawa na yi na ɓangare na tare da addu'an neman tsari daga Allah a baya kenan. Ban san yaya suka ƙare a falon ba, inda ya shigo ɓangare na, ina zuwa ina zaune a falo, bai min magana, bai wuce ya dudduba inda ya fita ya tambaye ni, ban ji komai ba ko? Daga inda nake zaune na har da kafana cikin kafana ɗaya kan ɗaya, karatu nake da shi, inda na ce da shi, ban ji komai ba. Allah dai ya ƙara tsare mu da tsarewar shi. Ya amsa da amin, yana kaiwa nan yana ya zauna tare da dafe kan shi da hannu ɗaya yana tunani. Ɗagowa na ina kallon shi, na ga yadda ya zurfafa a tunani, na ce, dan Allah, me ne kuma abin da hankali, me abin damuwa? Ajiyar zuciya na ji ya sauke yana kallo na. Naga har cikin raina ban nuna damuwa ba kan abin da ya faru, ni kuma na shiga damuwa sosai. Na yi haka ne don kar in tada hankalin mijina ganin farin cikin da yake ciki na abin da ya faru ɗazu. Waɗannan mutane dida zaman su a gidan nan yana takura wa rayuwata, gashi su kuma ba su da zuciya ko kaɗan. Na yi koran sun ki tafiya. A raina na ce, baka kore su ba dai saboda baka son ɓacin ran matarka, kana auren yar uwarsu. A fili kuwa cewa na yi da shi, na ba dan Allah, me abin damuwa? Ai baƙonka annabinka, ba koransu za ka yi ba, ƴan uwan matarka ne fa. In ba ka son zaman su a nan, ba koransu za ka yi ba, cikin hikima da basira za ka yi abin, dan kar kawai na ce maka ga yadda za ka yi ne ya zamo matsala. Dida ba za ki gane ba ne, akwai abubuwa da nake hangowa a zamana da su a gidan nan wanda zai haifar da matsala babba, ko ba yanzu ba ko nan gaba. Na ce, da baka hango hakan ba sai a yanzu? Ni dai kada ka sa a zarge ni su ga laifina har ma su ɗauka ni ce na saka kake haka. Ya ce, kin taɓa mini maganar ɗaya daga cikinsu ne tun shigowarki gidan nan? Idan ke baki kai hakan ba, kaga dole ne, kin ga dole ne daga wani abu. In ka san ban taɓa ba, amma dai ai sun san da hakan ɗin. Inin wannan ranan yana maƙale da ni, ko fita nan da nan yaƙi, kamar a kaina ya fara aure. Ni ko kunya nake ji ba kaɗan ba, domin tunowa da abubuwan da na yi mishi a baya sai nake jin kunya na kama ni. Gashi a kwanakin nan kuwa duk wanda ya ce zai raba ni da shi, ji nake yi lallai kan za a mu koma menene. Dan zaman da muka yi da shi a tare da shi, na fahimci mutum ne mai sauƙin kai sosai. Haka zalika kuma yana da zafin zuciya ba kaɗan ba, amma in ka taɓo shi yana da sauƙin kai, yana da daɗin mu'amala da iyalan shi, saɓanin da yadda nake ɗauka. Ashe dai ba haka ba ne. Na fahimci yana da abubuwa da dama. Haka zalika baya wasa da addini, saɓanin yadda na ɗauke shi a baya. Na ɗauke shi mai wasa da addini ne, ashe kuwa yana ware lokuta ne na ganawa da ubangijin shi. Ban taɓa tunanin hakan ba. Nafisa ko tun lokacin da suka gama rikici ta ɗauki motar ta yi gidan uwar daban su, wato Madan, ta same ta da wasu ƙawayensu biyu suna hira kan kishiyoyi kuwa sai gata. Yanayin ta kaɗai Madam ta kalla ta fahimci da matsala, inda suka zauna tare da faɗin, yau mutumiyar da wacce aka tashi ne kuma, domin yanzu kuwa gidan nan nakin nan ya zamo gidan danja, kullum fitina ne babu daga kafa. Zama ta yi tare da jan tsaki tare da faɗin, ba dole wannan matsiyaciyar yarinyar mai kama da ira'izai da ke ture min shiri na ba. Au, kin manta da abin da na Mando ya faɗa mana ne cewa tana da masu mata kariya sosai, sai mun yi da gaske a kanta. Na ga alama ai, wai duk kuɗin da na kashe akan yarinyar nan ba kaɗan ba. Wai a halin yanzu na tura Yanyala ta je ta tura mata, ta turara mata wannan turaren da aka yi ɗin, sai gashi kuma yar iska ta je, yarinyar nan ta fito gaba tana ni kuma ta zo tana turare ni da wani turare. Sannan kuma Yanyalan ma ta je bata ma saka abin da na saka ta ta sa mata a ɗakin ba, ta je ta faɗo ta ji ciwo saboda iskancin Yanyala a gaban idonsu. Kuma Ihsan ta zo tana wani abu, tana ta ihu da dariya, wai ta ga Yanyala ta je kuma bayan windon Anti Amarya za ta sa abu ta faɗo. Dariya sosai suka yi, yayin da ita kuwa ta shaƙa dan bata ga abin dariya a nan ba. Ta ci gaba da faɗin, na nuna mata na gane turaren da take yi ne, sai gashi ko ya fito kamar zaki yana tambaya na. Na mai da abin lallashi, inda abin ya zama wani yanayi. Ihsan kuma ta fito ta yi abin da ba haka ba.
Inda ga baki ɗaya abu ya rincaɓe min, sai da na murje mai ido don kada na ji kunya, na dinga zabga masifan ƙarya, sannan ya rabu da ni. Abin da ya ba yadda nake tunani ba ne, ban yi tunanin rikicin zai tsaya ba, don na ga kamar bai sauko ba. Ɗaya matar da take zaune wadda hamshakiya ne ta karɓi maganan tare da faɗin, kin ga abin da ya sa ban tura kowa ya mini aiki na ba kenan. Ba na turawa a yi mini, da kaina nake yin duk abin da zan yi, in saka komai da kaina. Ni nake komai da kaina saboda ba na son shirme. Ta ce, ai ba ƙaramin mutanen banza ba ne da kike ganin su. Ƙaramin aiki sai ka sa mutum ya maka shirme ya fi kusan sau 10. Nan suka fita daga kwana. Matar guda da take gefen nan ko tana kaɗa ƙafa tana jin mulki ta amshe zancen da faɗi, wallahi wuri kika ba su kawai. Yar iskar kishiya ne da za ta zo ta kawo min abin da ba shi ba. Haba, ƙarya ne wallahi. Ai da a ranar sai ta shiga, in ta san ta shiga hurumin da ba nata ba. Gidan nan dole sai ta bar shi yadda ta saba mini sai na yi abin da ba shi ba. Ke in ma fa baki sani ban faɗa miki. Sai dai idan baya gari ne yake samun sakewa da ita, domin kuwa idan dai ba haka ba ba haka. Hankalin Nafisa ya koma wurin mai maganan, ta ji kamar ma a ce ita ce ta samu wannan irin mulkin, ta ce haka ake so wallahi yar uwa. Ai maza da kika gansu nan babu sassauci. To me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ba na ɗaukar raini a gun kishiya, balle kuma duka ukun ma na girme su. Ga shekaru, mijin ɗin ma kanshi na girme shi, balle wata banziyar kishiya. Kina nufin dama su ne a gabanki? Ta tambaya cikin son ƙarin bayani gare ta. Ta ce, in faɗa miki ma, ina ganin shi ɗin ma ya yi min kawai na aure shi, duk da shi ma yana da abin hannun shi, ya dai fi ni nesa ba kusa ba gaskiya kam. Ba haihuwa nake buƙata ba, sai dai rufin asiri kawai, don haka ne nake son yadda nake abin da zan yi na yi wa Gerard da su. Haka suka ci gaba da magana. Madam ne ta amshe da cewa, amma me yasa kika bari baki yi nazarin su ba kafin ki aiwatar da shirin ki? Ta ce, sai da kuwa na yi nazari da farko kuwa a fuskan musulmai na zo musu, na ce abin da na so na yi musu ba haka ba, sai da na nuna musu ni din mumina ce. Da uwar gidan na fara, domin na zata jikina sosai, inda sai da na gama sanin abubuwa da dama sannan na fara yi mata aiki a kanta. In gaya miki abubuwan da na kai su ba kaɗan ba, inda suka ci gaba da bayanansu wanda ba zan dai iya zayyano su a nan ba, kawai dai mu bar su. Madan ne ta ce abin da Nafisa ba ta iyawa kenan, ta iya abin nan cikin salo. Nan na faɗa mata nasu, ta gama fahimtar yadda suka dosa, amma ta kasa hakan ɗin, kishi ya rufe mata ido. Ai in kina son ki san abin da zaki yi, ki fara aiki a kai tukun, ki san yadda zaki tafiyar tukun, haɗi da kama uwar gida, ki yi mata abin da ya kamata, ki je mata a fuskan musulmai, ki nuna kina ra'ayinta ta ko'ina tare da tausayinta, za ki fahimci komai na gidan ɗin. Domin su ganin su gani suke cutar su miji kawai yake yi koyaushe, ya fi mai da hankali ga amare, ba su san dukkan warja ba ce. Haba dan Allah, kishiya kishiya ce, babu mai son kishiya ko ma yaya ne, ko da ta yar uwar miji ne ba a son ta raɓi miji. Nafisa ta gida kai tare da faɗin, gaskiya ba zan iya jawo kishiya a jikina ba, duk da dai yadda abin ya zo duk ɗaya na ɗauke su, ba zai yiwu in jawo uwar gidan ko amaryan ba. Wannan kishin naki daban ne, to gaskiya ne ma ba zan iya naku ba. Ta ci gaba da cewa gabaki ɗaya ni ganin su ma nake bugun bugun ɗiyan kaɗanya zan yi musu, yanda kowanne daga cikinsu in dai ba ni ne da miji ba to babu wanda zai yi. Ina gani kamar zan ma kama shi ne sai abin ya zo ya jagule mini daga baya ya lalace. Yanzu fa a kwanakin nan Samad baya jin kunyan faɗa min in bar mishi gidan shi da ni da yan uwana ya ba mu kwanaki. Matar ta ce duk ke kika ja akan haukan da kike, tun da ya fahimce ki ba ƙaunar ko ɗaya daga cikin yan uwan shi da komai nashi kike ba, kin ga dole hakan zai zo. Ba fa koyaushe asiri yake tasiri akan mutum ba, bare ba kowane mutum ne ma asiri yake kama shi ba. Wani kuma da kika gan shi nan ya gama tsanani kwana 7 to ya ƙyale shi kenan. Haka zaki ta asaran kuɗi. Ina faɗa miki tana ji ba za a yi sati ba za a yi aiki shikenan sai ki ga wannan batun ya tashi. Abubuwan dai haka madam ta ce ƙwarai kuwa na sani Hauwa, Hauwa Black yar Jos, Hauwa Black yar Jos kai. Kin san kuwa Hauwa ta wuce duk yadda kike tunani. Akwai ranar da muka je gidan biki muka haɗu, baki ga yadda take wasa da naira ba, tana hura kai abinta. Ba dole ba, yar iskan mata, miji ya riƙe mata kan maciji, ita kuma tana wasa da bindin.
Duk tarin dukiyan shi nan ita kaɗai ce matar shi har yanzu, gashi matar ma mai ji da lokaci. Ke dai ki bari yar uwa, har yanzu ba mu san yadda za mu yi ba, shiri za mu yi na daban. A shiga hannu sake, yanzu kowa a tsaye yake kamar laya. Tambayan Nafisa ta yi meye matsalanta yanzu kan kishiyarta, sai da ta rufe ido ta buɗe sannan ta ce, wallahi Hajiya, ni ga baki ɗaya jikina ne wani irin yanayi. Ina jin kishi a rayuwata, na kasa tsayuwa na fahimci takun yarinyar nan domin na san ta inda zan bullo mata, don yarinyar ƙarama ce amma ta tana da mugun wayo ba kaɗan ba. Wannan takaitacce kenan, wanda kuma duka duka a nan zan huta, sai a yi mini haƙuri da uzuri. Mu garzaya zuwa littafi na gaba na 40 kam mun wuce kan shi, mu je zuwa na gaba don jin yadda za ta kasance.